أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan channel ɗin tamu ta Darul Ilimi, muna yi muku sallama ta 'yan aljanna a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun littafin Al-Ishmawi, wanda Ashek Abdulbari Al-Ishmawi ya wallafa. Allah maɗaukakin sarki ya nawwara kabarinsa, ya gafarta masa. Idan ba manta ba, muna cikin babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi sharuɗan Juma'a da sauransu, wanda a yau insha Allahu za mu tashi ne akan inda yake bayani akan abin da ya shafi ladubba, ladabi. Duk abin da yake ladabi abu ne wanda yake ake son sa mutum yayi. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa amma adabul juma'ati, ya ce amman kaga ladubba na sallan Juma'a, fa samaniyatun, guda takwas. Al'awwalu, na farko, al-gusulu laha. Kun ga ya ce al-gusulu laha, wanka domin sallan Juma'a din kawai, musamman saboda sallar Juma'a. Da yau daga cikin mutane ba su san ma ana wankan Juma'a ba. Allah sarki, wankan Juma'a da wankan janaba da wankan ɗaukewan jinin al'ada da wankan ɗaukewan jinin biki, dukka waɗannan wankan dukka kaifiyansu ɗaya ne, sai dai bambancin niyya. Yadda kake wankan janaba haka za ka yi wankan Juma'a. Shine malam ya ce algusulu laha, wanka domin sallar Juma'an kaɗai. Wa huwa sunnatun, ita wankan sunna ce indal jamhur, a gurin da yawa daga cikin malamai. Wa min shurutihi, yana daga cikin sharuɗa na wanka ɗin, an yakuna muttasilan bin rawahi, ya zamanto an sada shi da tafiya. Daga zaran ka yi wanka a mazhabar mu ta Malikiya, kana fitowa daga banɗaki kawai sai kai alwala, ka shashafa turarenka, ka shafa mai, in ma za ka shafa, ka shafa mai, sai ka ɗauki sallayarka sai masallaci a mazhabar Malikiya. Shine wa malam ya ce fa in tasala, idan mutum yayi wanka, wash ta gala, sannan kuma sai ya shagaltu daga baya, bigaza'in, da cin abinci, bigada'in, da cin abinci, abincin rana kenan, au naumin, ko kuma da barci, a adal gusula, ya sake maimaita wannan wanka din, alal mashahuri, bisa ga zance mafi shahara. Ma'ana wanka ya karye kenan, wanka ya lalace. Duk mutumin da ya yi wankan janaba ya dawo ya ci abinci ko ya yi bacci a mazhabar Malikiya, wannan wanka ta ɓaci, sai ya sake yin wanka. Asani, ladabi na biyu, asiwaku, yin aswaki. Aswaki abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci jama'a ɗauyin yinsa. Aswaki abu ne wanda yake da kyau sosai, kar ka bar bakinka da wari. Bai dace ba ka zo kana magana a cikin mutane, mutane suna kawar da kansu. Yin aswaki kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine asalisu, na uku, halku shahari, mutum ya aske gashi. In aka ce maka gashi, ba a iyakance shi ba, ba wai gashin kai ake nufi ba, a'a, gashin hamata, gashin mara, duka gashin baki a yayyanke a rarrage shi. Arrabi'u, na huɗu, taklimil azafiri, wanke aka, wato yanke akaifu, wato ma'ana yanke farce, farcenka ran Juma'a da safe ka samu mai yankan farce duk ya yanke maka. Alkhamisu, na biyar, tajannabu, mutum ya nisanci ma ya tawalladu min rahihatu alkarihatu, mutum ya nisanci duk wani abin da zai saman masa da wari wanda yake abin ki. Misali, ka je kai wani aikin bakin manka, ha kawai shikenan ana sallan Juma'a malam ka fito dukun dukun, Ko kuma ka yi aikin nama, ko kuma ka yi aikin kifi, ko kuma ka yi aikin wani bakin mai ko wani fetur, ko ka je ka sha taba ko wani wiwi ɗinka. Mutum ya sha kayan haushi, mutum ya sha taba, ya dawo ya shiga cikin masallaci ranar Juma'a, malam, ya dinga bule kula warin taba. Ubangiji Allah ya sauwake. Sai ya ce asadisu, na shida, a tajammulu, yin ado, bisiyabi alhasanati, da kyakkyawan tufa. Daga cikin tufafinka kala 10 nan, ka san wacce ce tafi kyau a ciki, sai ka ɗauki wacce tafi kyau. Duk suna da kyau, sai ka zaɓi wacce ce tafi kyau, sai ka sanya ta. Asabi'u, na bakwai, a tatsayyabu laha, shafa turare domin sallan Juma'a. Yanzu za ka je hira wajen bazawararka ko budurwarka, ba kana neman turare ka shafa ba? To ita ma Juma'a haka ake so ka shafa turare domin sallan Juma'a ɗin kawai. Za ka je ka masallaci, ka sanya tufafinka, sai ka ɗauki turare kuma ka feffesa, in na shafawa ne ka shashafa, haka ake so. Amma saboda ƙauyanci da rashin karatu irin na al'umma, sai ka ji wani ana bashi turare sai ce, "Ni ai bana son turare." To manzon Allah, ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son turare sosai, yana son turare. Saboda haka duk abin da manzon Allah yake so, ko da zuciyarka ba ta so, ka tirsasa wa wannan zuciyar takan ta so wannan abin. Saboda sabagen mutane ba su karatu, ba su kusantar malamai, sai ka je mutum an bashi turare, "Ah, ni ba na son turare." Hasbunallah. Asaminu, na takwas, almashiyu laha, tafiya da kafa domin sallan Juma'a din, dunar rukubi, banda hawa abin hawa, illa li uzrin yamna'uhu min zalika, sai dai in yana da wani uzuri da zai hana shi takawa da kafan. Waɗannan su ne ladubban Juma'a guda takwas ɗin da malam ya faɗa mana a farko. Sai kuma wa ammal a azaru almubihatu litakhallufi anha, ga kuma uzurruka da za su sa mutum ya ƙi zuwa sallan Juma'a ɗin. Min zalika, daga cikin uzurrukan su ne almataru ashadidu, ruwa mamako, ma'ana ruwan sama mai yawa. Ana ta ruwan sama, ana ta ruwan sama, ana ta ruwan sama, kawai kai sallan azhar ɗinka a gida. Wal wahalul kasiru, da kuma talallabiya, wato ma'ana laka, da kuma laka mai yawa. Misali zaka tafi nan da nan zaka faɗi, zai kada kai, su shikenan kai zaman ka a gida. Wal mujazzamu, da kuma mai ciwon kuturta, allazi yadurru ko allazi tadurru rahihatuhu bil jama'ati, wanda warin wannan kuturtan nasan zai cutar da jama'a. Wal maradu, da kuma rashin lafiya. Wat tamridu, da kuma wato kula da marar lafiya, ma'ana ya zamanto kana kula da wani marar lafiya. Bi an yakuna indahu, ya kasance a gurinsa, ahadun, wani, min ahlihi, daga cikin iyalansa, maridan, shi wannan marar lafiya din, ka zaujati, misali a ce kamar matarsa ne, walwaladi, ko kuma ɗansa, wadil abawaini, ko kuma ɗaya daga cikin ubanninsa, misali ko uwarsa ko mahaifinsa. Walaisa indahu man ya'uluhu, bayi da wanda zai kula da wannan marar lafiya. To fa ya taji, sai ya bukatu ila takhallufi litamridihi, sai ya bukatu zuwa ga wato barin zuwa sallar Juma'a, litamridihi, saboda kula da wannan marar lafiyan da yake yi. Wa min zalika, daga wannan, iza dira ahadun, idan wani ya mutu, min akaribihi, daga makusantansa, aw ikhwanihi, ko kuma yan uwansa. Qala Malikum, Imamu na Malik ya ce, fi rajulin, ga mutumin da ya haliku yawmal juma'ati, da zai mutu ranar Juma'a, fa yatakhallafu indahu rajulun, sai wani ya zauna a wurinsa, min ikhwanihi, daga cikin yan uwansa, yanzu fi sha'ani, zai dinga kula da al'amuransa, la basa bi zalika, babu laifi. Wa minha, daga abubuwan da zai sa ya ki zuwa sallan Juma'a din, law khafa ala nafsi, idan ya ji tsoro wa kansa, min darbin zalimin, min darbi zalimin, wani azzalimi zai dake shi, au hafsihi, wato ko kuma zai kama shi, wa akhdhi mali, zai ƙwace masa dukiyarsa. Misali a hanyar da zaka je sallar Juma'a akwai yan fashi da makami, ba za ka je sallar Juma'a ba. Wa kazalika, haka nan, almu'siru, talaka fakiri, ya khafu an yahbisahu garimuhu, da yake jin tsoro wanda yake bin sa bashi zai kama shi, al asahi, bisa ga mafi zance wanda yake mafi inganci. Wa min zalika, Daga cikin abubuwan da su sa ba zai je sallar Juma'a ba shine al'ama, makanta, allazi la qa'ida lahu, wanda bai da ɗan jagora. Amma law kana lahu qa'idun, inda a ce yana da ɗan jagora, aw kana mimman yahtadi lil jami'i, ko kuma shi wannan makafin ya kasance yana daga cikin waɗanda za su iya zuwa masallacin bila ka'idin, ba tare da ɗan jagora ba, to fala ya juzu lahu, baya halatta a gare shi wannan makafin a takallufu anha, ya ki zuwa wannan sallan Juma'a din. Wa ya haramu, ya haramta, as-safaru, yin tafiya, inda zawali, yayin da rana ta goce, min yawmil juma'ati, a ranar sallan Juma'a, alaman tajibu alaihi juma'atu, ga akan wanda sallar Juma'a ta wajaba a gare shi. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka yaye mana dukkan matsalolinmu. Allah ka mana zaman lafiya a jihar mu ta Gombe da kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.